Rahim. Da farko dai zan ƙara yin godiya ga al'ummar duniya gaba ɗaya da 'yan uwa da abokan arziki, malamai da dukkan ma'aikatan gwamnati da kuma almajirai waɗanda suka taimake mu, suka taya mu da addu'a akan wannan gaba, wannan ibtila'i da Allah ya sauka ma mahaifiyata, kuma alhamdulillah Allah ya daɗe ta lafiya. Na ƙara jinjinawa ga gwamnati, musamman ɓangaren tsaro, waɗanda ya bakin gwargwado abin da na gani abu ne ba nan zo in faɗa ba, amma dai alhamdulillahi mamana tana cikin iyalanta yanzu. To akan wannan magana ta yanayin da ƙasa take ciki ko kuma maganar zanga-zanga da ake magana, to ni ina ganin lokacin da wannan abu ya fara ina cikin wani yanayi, amma dai ina da abin faɗa tun wancan lokacin, amma dai ba zai faɗi ba, na yi shiru. To dole yanzu tunda an keto da wannan maganar a wannan gabar, zan faɗa wanda ni a matsayata, a mahangata, ni yanzu ɗan shekara 40 zuwa 41, ni a mahangata da kuma duk wani mai tunani irin nawa da wanda ya kai shekaru nawa da kuma wanda ya girme ni da ƙanina wanda bai wuce wanda ya kai shekara 35, to babu wani shugaba wanda ya abin da ba a taɓa yi ba kamar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. A duka wanda ya girme ni da wanda ya haifan da sa'ana da ƙanina wanda ke da shekara 35, abin da ya sa ɗan ware adadin wanda ke da shekara 20 ko ɗan 22 ko da uku, shi bai san me dimokuraɗiyya ba. To mu ko mun yi dimokuraɗiyya a da, yanzu kuma mun dawo da ita tsindin. Alhamdulillahi, Bola Ahmed Tinubu ya dawo mana da ita. Abin da yasa tun a wancan karan na ce ina da abin faɗa kenan, amma lokacin ina cikin wani yanayi wanda ba zan iya fitowa in yi bayani ba. Amma dai ni ina mamaki ga wani wanda ya shekara 35 ko 40 yanzu, ai abin kunya ne ga wani ɗan arewa ko kuma wani ɗan Najeriya da mai aka da ya haura shekara 40. Kullum muna bala'i akan talauci, talauci, talauci da rashin tsaro. To wannan bawan Allah ya zo ya yanke, ya yi maganin talaucin nan lokaci ɗaya. Maganin talaucin wanda bai sani ba dole ya ka gaya masa ya sani. Abin da sa ce ɗan shekara 25 ko ɗan shekara 22 ko ɗan 18 bai san wannan ba, idan ya zo ya yi maganganun shi, ya yi abin shi na midiya ko na adawa, to sai ka bar shi a shi bai san me duniya ke ciki ba. Amma ni da na san lokacin da ciyamomi suke yin mulki, kuɗi na hannun talaka ko kuma kuɗi na hannun ciyamomi da kamsiloli. To ni yanzu da kuma duk wani mai wanda ya kai shekaru na, to sai dai in adawa ce, in mutum ya ce adawa a siyasa damun ana yi, amma kin Allah ne ka ce akwai wani shugaban ƙasa kamar Tinubu, ba a taɓa yi ba.
Kana magana kan batun baiwa ƙananan hukumomi 'yancin su kenan.
Yau to ni akan wannan nake magana.
To amma kafin
Iya wannan kaɗai, eh, kafin nan me?
Abin da wasu ke cewa shine Najeriya suna cikin hali na kakanikayi, wanda kai da kanka ka sha faɗa a wannan waje cewa an riga an damalmala Najeriya. Shine wasu ke cewa ga mafita an samu, shine a fito a yi zanga-zanga a nuna shugaban ƙasa cewa ana jin jiki. Me yasa ba ka so a nuna wannan?
Ba na so in maimaita wannan maganar, wata maganar zanga-zanga duk ba ta dame ni ba, saboda na san wannan zanga-zangar, wanda zanga-zangar da an kasa gane waye shugabanta, waye zai shugabance ta. Ka gane wannan ba magana ina ma magana nan. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dawo da autonomy hannun talakawa, ma'ana hannun ciyamomi da kamsiloli. Zanga-zanga aka masa? Zanga-zanga aka yi masa ya ce a buɗe boda kuma a cire haraji? Zanga-zanga aka mai ya ce me aka ce ya ƙirƙiri ministry wadda ta shafi arewa kawai, tunda an ce noma da kiwo.
Noma da kiwo.
Yauwa, zanga-zanga aka yi masa kuma me aka ce ya ba da Northwest, wannan commissioner na Northwest.
Hukumar raya arewa maso yamma.
Yawwa.
Hukumar raya arewa maso ba zanga-zanga ba ce. Babu ka ce wai zaka mutum zanga-zanga yanzu, butulci ne.
Amma kamar talaka cewa kawai su ba sa fahimtar wani yare in ba na cire tallafin mai ba.
Amma abin da
Ba ka ganin cewa wannan tallafin da aka cire kawai shi ya kamata a dawo da shi?
Bana me ake cewa ni wannan me ake cewa wannan maganar tallafin man nan, na faɗa, na faɗa, ka bar ina ko laifin ku ne sharfaɗi, ku ne ba ku faɗa. Na rantse da ubangijin da ya halicce ni, Buhari ne ya ci tallafin mai, ba Tinubu ba ne. Amma tallafin mai ya zama dole ne a cire shi. Shi kuma da ya cire, Tinubu ya zo, ina kuɗin, a ina za a samu? Babban rigimar da muke ciki yanzu, mu duk bala'in mu, ni na son ƙara gaya ma wanda shi yaro ne dan shekara 20, 18, 21 da 2 da 3, duk yara ne su. Lokacin da ake jin daɗin dimokuraɗiyya, kuɗi na hannun talakawa, su ba san ciwon kansu ba, suna yara. Kana shekara 7, 8, ina za ka gane gabas ka gane yamma? Amma yanzu tunda kuɗi sun dawo hannun ƙananan hukumomi, yanzu ka ba da wata 3. Abin da yasa na ce akwai masu son zuciya kenan da son rai, in ka ba da wata 3, wallahi ƙasar nan ta canza. In dai kuɗin nan za su bulbulo ƙasa, su ƙara bulbulowa ƙasa, su ƙara bulbulowa ƙasa. Akwai wanda aka haife shi a Takai, tun da aka haife shi bai taɓa zuwa Kano ba. Ka ce kuma kuɗin Takai na Kano, shi ina zai samu? Akwai wanda aka haife shi, mai aka shi na Kunci, tun da yake a rayuwar shi bai taɓa zuwa cikin Kano ba, ina zai samu nashi kuɗin?
Wasu suke wai wannan zai sa rashawa ta ƙara faɗaɗa.
A rashawa ta to me aka ce a wani ɓangare kuma?
In aka saki kuɗin suka tafi ƙananan hukumomi.
An ce ciyaman ɗin local government shine yafi kusa da kai, kamsilan ka shi yafi kusa da kai. An ce kuma ga kuɗin ku nan a hannun shi. Da kuma kuɗin nan an dunkule su a wani ajihu ɗaya, yana can Government House. Sai ka je Government House zaka iya samun wani abu. Wannan ina ganin, ni ina ganin duk wanda ya kai ni, wanda ya kai shekaru na, to a wannan gabar ba shi da wani shugaban kasa ba taɓa yi fa.
Amma akwai wani na siyasa cewa da beraye
Duk bala'in nan da ake yare yare daban.
Gara beran ɗinka ƙwaya.
Yare daban fa, yare daban, ka gane? Kuma maganar me aka ce, maganar gaskiya daban. Analysis da professor suka yi, manyan masana masu bincike, sun ce talaucin da muke ciki 85 cikin 100 riƙe kuɗin local government ne. Na farko kenan. Talaucin da muke ciki, me aka ce, 75 cikin 100, a 78 cikin 100 a wannan kai harkar tsaro, rashin tsaro, me aka ce, 78 cikin 100 na rashin tsaro riƙe kuɗin local government ne. Yanzu fa duka waɗannan abubuwan idan mun yi lissafi daidai, me aka Tinubu ya shafe su kenan, ya dawo da wancan abin lokaci ɗaya an sabke duka. Ka gane? Ni ina ganin ba me aka ce dole mutumin arewa a wannan gabar ma Allah godiya wannan zuwan waɗannan kuɗin, tunda mu fita tafi damu. Kuma yanzu an ce me aka ce a wannan North East, me aka ce North West Development Commission nan, kuma gashi an kirkiro mana abu na noma da harkar kiwo. To ina ganin a lokaci ɗaya fa, ko kuma a ɗan me aka ce a ƙanƙanin lokaci, a shekara ɗaya, Bola Ahmed Tinubu ya yi wannan abin da duk shugaban ƙasar da ya yi shugaban ƙasa.
Cewa suke wai kafin wannan sai dai kuka ɗauke wasu manyan ma'aikatan kuka kai Legas.
Wannan ai me aka ce labarin ka ne kake yi kai a bakin ka. In na gaske ne a gani, wannan ai na gaske ne. Ni na faɗi wannan. Mutum ya zo ya
Misali, idan kun ka faɗi waɗannan abubuwan da kake ganin cewa ya kamata ne ma a yaba wa Tinubu a wannan yanayi da ake ciki maimakon yin zanga-zanga. Wanda suke cewa shine in kun hana su yin zanga-zanga, me kuma za ku ba su?
Ai abin da ai su an ba su ma ba sani ba ne. Shi yasa na ce dan shekara 18, 20 bai sani ba. Ai an gama mai aikin ai. Ai magana ake ta local government, kuɗin local government. Yanzu mutum 770 da wani abu su za a tura ma kuɗin Najeriya gaba ɗaya, maimakon mutum 36. Kaga ko mutum iya mutum 700 ɗin nan su sai kaya su ba wasu. Kuma akwai kamsuloli, ban san adadin yawan kamsulolin Najeriya ba, amma dai da na sani to da na maka magana akan mutanen da kuɗin Najeriya su hannunsu yanzu, maimakon a ce mutum 36 ne. Dan Allah dan Annabi, a ce arziki ya shiga hannun mutane. Ai me aka cewa akwai dan kwangila a local government, akwai dan me aka ce akwai dan kwangila a ward. Saboda ka waɗancan fa duk an hallaka su da ka gane dan kwangila na stan ne kawai ke aiki. Yanzu kuma duk an dawo da wannan, an ce wanda yake a ƙaramin hukuma, ciyaman ɗin shi zai bashi aiki. Za mu samu aikin kwalbatoci, za mu samu aiki na wannan me aka ce asibitoci, za mu samu aiki na makarantu daga gurin ciyaman ɗin ƙaramin hukuma, wanda da wannan ba zai yiwu ba, dole sai in gwamna ya waigo ku tukuna.
In kana neman abu 30 ba za ka samu guda biyu ba, sai gwamna ya zo ya ce to ya ga dama ai kaza. Empowerment fa da ake yi, empowerment da ake tara mutane a taimake su, sai fa gwamna ya ga dama ya ce a je a yi a guri kaza, sannan ya ce to ya yadda a cire kuɗi kaza. A jihunka ne fa kuɗin suke, amma an ce ba za ka cire ba sai ka je ka nemi yadda gwamna. Kuma wannan an ce kai zaɓaɓɓe ne. Ni na so gane wannan abin, ba ni ba ne fa, ne ba ni ne bincike ba.
Baka ganin kamar yunkuri ne suna gwamnonin da suke domin kiyaye dukiyar jihar su?
Wa'inda su Ai tuntun muke cewa idan wannan wani yunkuri, tuntun muke cewa in yunkuri na ba me aka ba a buƙatar shi, su ban mu da su waɗannan ciyamomin yan uwanmu, wanda da muka san ciyaman in ya ga dama sai ya ce gaba ɗaya kamsulolin shi da matan kamsuloli da yan uwansu su zo, za na ya za a kai su maka. Yanzu ciyaman ba zai iya kai kanshi maka ma sai yayi da gaske. Ka gane wannan, ka duba mutum nawa ne a nan suka tafi maka su je su yi ma local government ɗin nan addu'a. Misali kenan, wannan in da mai gane ce malaman garin nan ko malaman local government nan gaba ɗaya, ko kuma malamai a ward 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 din ku 11 ko 12 ko ina, a kawo mutum uku a je a kai Saudiya su je su yi addu'a akan samun lafiya da samun karo arziki da kuma samun tsaro a local government. Yanzu ana wannan, ciyaman din ma da kamsalan su iya zuwa su maka mana su je su yi addu'ar, ba zai yiwu ba. Yanzu abu ya dawo yadda yake da izinin Allah. Nan ne aka ta shekara 16 ko 17 da muka bari baya za a dawo. Ni na san lokacin da ciyaman din local government yana iya bani miliyan 1, yana iya ban me aka ce miliyan 1.5, yana iya ban 500,000. Amma yanzu ciyaman din local government an mai da shi ya zama mabaraci. Kamsila ya zama dan maula, wanda kamsila yana da shi ma akwai layin in an zo an raba za a ce ga ɓangaren shi. Ciyaman kuma giran din shi ne, amma ya zama maburaci. Ciyaman za ga a wata ana tura masa miliyan 70 ko 80 ko 90 ko 100, amma idan ya ga miliyan 3 ya kosa gari ya waye, a je a ciro a raba. Ka gane? Yanzu kuma za a danno masa kuɗin shi miliyan 100. Dole dab zai zo, dole ya ga sakatare zai zo, dole vice chairman zai zo, dole speaker zai zo. Za a zauna a ce kuɗin nan me ya kamata mu yi? Muna da gyaran masallatai, muna da islamiyoyi, muna da asibiti, muna da kwalbati, wanne za mu fara a ciki? Wannan fa decision na cikin gida ne, ba fa wai an je an maka daga wani guri ba. Da Allah ya kamata jama'a, wannan abu ni ba dogon magana zan yi ba akan wannan. Ni me aka cewa ina yaban me aka cewa Bola Ahmed Tinubu, wannan kancin kaina. Kuma wannan yaban da na masa ba magana wai jam'iyya ce ko a'a, wannan aikin kowa aka ma. Duk wanda yake Najeriya an taimake shi, musamman mu mutanen arewa.
Ka yi riga malam masallaci tunda tsarin nan dai ba a fara.
Riga malam masallaci ba, abu ne wanda kowa akan doka yake. Dan Allah ka bar, kar ku zo karya mana gwiwa. Me yasa kuke haka ne? Ka gane abin arziki ma an yi ba za a koyaya ne.
Yanzu idan aka ce ga ka ga matasan da suke ta kira kira a fita zanga-zanga, shawara za ka ba su?
Eh, a'a, zan ware waɗanda nake ganin sun isa in gaya musu magana, zan kuma ware waɗanda su ba su kai in gaya musu magana ba. Akwai waɗanda su yan 18, 19 ne, 20, to nan in ka gaya musu ba su ji ba, su ba san don garin ba. Amma duk wanda ya kai shekara 30 ko 35, to zan kira shi sai zan ce to kai, na san kila ka san lokaci kaza da lokaci kaza. In ya gane da kanshi zai koma ya musu bayani, ba ma yana musu bayani ba. Saboda wa iya wannan abin da Bola Tinubu, ba wani shugaban kasa a arewa, duk shugabannin kasa da suka yi na arewa sun kasa yin wannan abin. Akwai shugaban kasan da aka yi mana ministry tamu ta noma da kiwo? Akwai shugaban kasan da aka yi ya kaddamar da me ya kasa North West? Babu fa. To kuma me aka sa ɗungurungun kenan harkar Najeriya tun me aka shekara 18 kenan ko 17 muna fama da wannan bala'in. Tun lokacin da aka dawo mulki, ba na so a ce me aka ce an faɗa a ce na yi adawa. Tun lokacin da Kwankwaso ya dawo mulki aka riƙe kuɗin gama a Kano, daga nan kowa ya fara. Tun daga nan ƙasan ta shiga bala'i har wannan shekarar. Sai a wannan shekara Allah ya sa kuna mata faɗi. Kuma ni na tabbatar in kun ba da wata 3 kacal, wata 3 zuwa 4, wallahi tallahi sai kasan ta canza. Saboda kuɗin ne, ruwan da yake zama a manyan riguna ake tare shi, sai an ɗisa na an ɗisa, shine zai sauka ƙasa yanzu dan in ya sauka dole ya tsallan maka, sai ya tsallan mana kusa da kai.
Ba ka ganin duk irin wadata talakawan da aka yi, inda za su sai kayan masarufi da tsada, har yau dai ana gidan jiya?
Shi ba kayan masarufi wani ma yana da kuɗin yanzu, amma ba inda zai je saya. Kuma wannan shirin zanga-zanga ne. Yanzu in ka je Sudan, wani yana da kuɗin shi a jiyo, amma ba zai iya fita ma. Wani ana kai wa makamana yanzu wani mai aka ce ba wai kayan sayan ba ma, shi yana da kuɗin. Mu muna magana duk inda ake wani, ni ba na son wata dogon magana. Duk wanda suke wannan maganar, wasu Wani ɓangare an ce sa su aka yi zanga-zangar akwai ta siyasance. Ni ban ni me aka ce ba na dakatar da harkar siyasa. Duk wanda zai siyasa ya siyasa. Mu muna nan. In ka ce kula za mu ce tal, in dai ɓangaren siyasa ne. In ka ce kuma ɓangaren adawa ne, mun iya. Ita damun siyasa ba ta yiwuwa sai da adawa. Amma in ka ce son zuciya, a nan zan ma nasiha. Wannan san rai ne, ko dan PDP ne ko dan wane ne, idan yayi abin kirki ko yaya ka fito kai ba masa. Babu Allah ma me aka cewa, Allah ma ya ce me aka cewa, idan yayi maka ni'ima ka gode masa sai ya ƙara maka.
An ce ka kika fito kai ba Abba Gida Gida.
To ai me aka cewa babban abin nan, idan Abba Gida Gida ya abin in ba masa sai in yi ba masa mana. Ai ran nan na ce maka
Tabbatar in ka fito daga gidanka hawa titina masu kyau har da
na ce maka Eh, gaskiya, gaskiya, gaskiya sosai na hawa. Wannan dai ba za mu yi wannan magana ba. Ni na magana ne akan Najeriya gaba ɗaya ko kuma arewacin Najeriya.
Kwanakin baya ka ce ku ce wata waƙa da aka yi ta yada ta a social media kamar ta Wazirin Adamawa, sai wasu ke cewa wai ka tattara kayanka ne zaka tsallaka PDP ko ka yaya ne, menene ya faru?
To yanzu in banda abin ka dai, ni a lokacin ba da ake yada waƙan nan, ni fa me aka ce mahaifiya tana hannun yan ta'adda. Muna ta cikin to ko dai ni me aka ce murya nan Shata ne ni, ka gane ko ni me aka ce ya zan ce ne a wannan lokacin ina da sukunin waƙa ne ko makogoron Shata ne ni a wannan lokacin nake da sukunin in fita in yi wata waƙa, ka gane?
Kenan ba kai ba ne?
Ai kowa ma ai yawanci waɗanda me aka ce 75 a cikin 100 sun san ba ni ba ne, saboda muryar me aka ta yi kama da tawa ne, ba wai daidai ba aka ce ba irin ta bace.
Kaman aka ji kaman
Kuma kalaman in ma muryar ka ta yi irin ta, to kalaman ka ba su zama irin nawa ba. Saboda ni nawa ina bambanta, kuma ni waƙa ta ta lokaci ta gaba ce. Duk abin da ne akwai abinci, akwai ma'anar shi, ka gane? Idan ni PDP zan yi, ai yanzu lokacin ba lokacin waƙa ba ne, ka gane? Saboda haka wanne me aka ce wasu ne suka shirya wani abu wanda suke ganin kamar
Ba mamaki kenan nan gaba a jiyo ka da waƙa cewa kar a fita zanga-zanga.
Ai ni yanzu waƙa ta da zan yi, me aka ce waƙa yaban gwani zan yi da izinin Allah zuwa yau zuwa gobe zan yi wannan. Dama muna dan gurin mama ne, muna dan ci gaba da nema mata me aka ce kwarin jiki. To amma alhamdulillah yanzu na mun fito, ta ƙara samun lafiya da izinin Allah. To in Allah yadda zan yi waƙa ta yaban gwani. Shi yaban gwani ya zama dole ne. Kar ka ce wai ko nawa ne ko naka ne. In dai an yi abin ayaba, ya kamata ayaba. Shi yasa akwai abu da Warkalli ya ce, akwai wani Aminu Warkal na ga yana cewa za su yi rally na yaban gwani. To ni ma ina ciki. In dai ina nan kuma lafiya da lafiya, da izinin Allah da ni za a fito wannan rally na yaban gwani. Zan je jiha ta nima kuma in fito in yaba ma Bola Ahmad Tinubu akan abubuwan da ya yi mana waɗannan. A to ai ni na ce maka ni duk wanda ke zanga-zanga nan, ni na san zanga-zanga nan ƙarya ce. Waɗanda aka turo wasu 'yan adawa ne suke su me aka za su gwada wani abu. Mu kuma ba za a gwada mu ba, tunda mu ba me aka ba hulna ba ne. Mu a siyasance gugaggun 'yan siyasa ne, ka gane? Ni a ɓangare na bakin gurgudo na yi na yi na yi na yi na gwada na ni na wuce gwaji, ka gane? To su akwai wanda suke su me aka za su gwada wani abu ne a siyasance, su turo matasa nan su tashi hankali nan babu. Amma duk wanda yake kai shugaban adawar wanda ake abin akan shi gaba ɗaya, Atiku Abubakar ya yi me aka cewa ya yi magana, ya yi ba Bola Ahmad Tinubu akan kuɗin local government da ya dawo da su hannun talaka. To kuma wace adawa za ka yi, ka gane? To
Har yanzu yana nan akan bakansa na cewa ya kamata ku dawo da maganar tallafin.
Ai tallafi shi kan shi ko shi ne a ƙasa ya san ba zai yiwu ba. Wannan kuma ya sa shi a ran shi ne saboda wata neman biyan buƙata shi. Amma ko Atiku Abubakar ya san ko shi ke shugaban ƙasa, tallafin mai wallahi ba zai yiwu ba. Dan inda zai yiwu, da shi wanda ya cire shi ba har da ya cire da ba zai cire ba, ka gane? Magana ake ta kayya za ka yi me aka ce me ta zama akan ƙarya ba.
Fa kalamanka su nuna cewa kenan duk abin da Buhari yayi yana sane kuma ya san daidai ne shi yasa yayi, kamar yadda kuma da ka ce yayi dama dama da ƙasa.
A'a, mu ba muna abin da muka yi magana a nan. Na ce Buhari ya damar mana ƙasar nan. Dan adama damar da Buhari da ya dawo da kuɗin local gama ma, ka gane? To ai da ya rage mana aikin. Ka gane? Tunda yanzu me aka ce daga tafiya shekara ɗaya kenan. Da yanzu ƙasa ai ta yi settle. Amma shi wannan da ya zo a shekara ɗaya, ka gane? A shekara ɗaya ya dawo mana da abin da ake nema shekara 16. To duk mulkin da aka yi duka duka, duk da madamar da PDP ta yanzu, wannan shekara ɗaya ka bada wata 6, wallahi sun matallahi sai ya ga saitin ƙasar nan ya zama 70% an samu abin da ake nema. Saboda ba ni na faɗa ba, professors da masana Tattalin arziki su suka faɗa, suka ce riƙe kuɗin local government shine ya riƙe ƙasar nan. Sabbin ne aka ce 85% talaucin da ake ciki riƙe kuɗin local government ne, saboda kuɗi ba sa yawa hannun mutane. Kuɗin mutum miliyan 200 ne aka ba mutum 10, mutum 36. Yanzu kuɗin mutum miliyan 200 an ce abin da su kuɗin hannun mutum 700, mutum 770 da wani abu. Kaga abin dole ne aka ce dole zai canza. To ni na ganin me ya kace kabara da yan jarida da mu da wanda su faɗa, ni gaskiya kawai nake so a faɗa. Ni ban ce wai kai kaya Tinubu ba ko kaya bu gwamnatin APC, a'a, kai duk wanda ya abun faɗe na kirki, tunda mutumin na da bai abu ma ana cewa yayi, ka gane? To yanzu kuma yayi abin kirki, dan Allah ko so ɗaya ne sharfaɗi ku yi mutumin nan muna ko so ɗaya ne. Ni kuma ko kuma wani zai ce min ƙarya ne local government me aka ce autonomy ba a dawo da shi ba, ko kuma ƙarya ne me aka ce local government autonomy ba shi talaucin da muke ciki 70% ba riƙe kuɗin local government ba ne, ko kuma ya ce rashin tsaro 78% ya ce ba riƙe kuɗin local government ba ne. Wani zai ƙaryata ni akan wannan, ko kuma wani ya kawo min shugaban ƙasa a cikin shugaban ƙasan da aka yi daga kan Yar'Adua zuwa Goodluck zuwa Buhari, wane ne yayi abin da Tinubu yayi? Wannan abin guda ɗaya ko biyu uku. Na farko dai yayi mana ne aka ce nozo jiya jiya ya sa hannu. Na biyu yayi mana me aka ce ma'aikata ta shafi noma da kiwo, mu aka ma duk dan arewa shi aka ma. Na uku shine gingimarin wannan dawo da kullun hulga mana aka wanda yi dukkan shugaban ƙasar da aka yi ba wanda ya abin da Tinubu.
Kaman an ji ba ku yi ba fa sai da kuka ji maganar zanga-zanga.
A wannan ya kace dawo da kullun hulga ma ya tuntuna an yi, ina ganin ba baka ganin ne baka sani ba, tuntun ko ta aka kai.
Talakawa a ƙara haƙuri da jirgin nan za ta
Haƙuri fa an ma gama ai. Ai yanzu kowane talaka da kake gani ya kalli kusa da shi kawai, ya waiga kusa, yana hangen nesa ne. Da ai da kowa daga local government ya zira ido akan state ne, to yanzu ya kalli ƙasa, ya kalli local government din shi kawai.
Yanzu a nemo tsani, a nemo ciyawa.
A kawai ina taya ciyamomi murna, amma ina ba wa ciyamomi shawara kuma su yi abin da ya dace a inda ya dace da kuɗin da za a ba su.
To da me za ka karkare?
Eh, ai abin da zan karkare da shi wannan, ciyamomin local government, Allah ya taimake mu cikin ikon Allah, Malam Bola Ahmed Tinubu ya gama mana aiki. Saboda haka talauci da ake magana, magana rashin tsaro, da izinin Allah mun samu sauƙi 75%. Ya rage naku ku ciyamomin local government da za a ba ku kuɗi a hannunku, ku yi aikin da ya kamata a inda ya kamata da waɗannan kuɗi. Da izinin Allah za mu samu sauƙi fiye da tsammani. Wani duk wani talauci da ake magana, in Allah ya dan ka ba da wata 2 zuwa 3 nan, wannan ƙasar ta zama ba yadda kake tsammani ba. Mu muna magana akan me yin abu ne ya bar legacy. Babu ba wani shugaban ƙasa da ya kai Tinubu. In kuma akwai mutum ya zo ya faɗa ga abubuwa guda huɗu, saboda masu sharhi, kada mutum ya je ya ce na ce ba shugaban ƙasa kamar Tinubu, he ba magana haka. Ka rubuta, a kawo wanda ya da kuɗin local, me aka ce, a kawo wanda ya kwato kuɗin local government, a kawo wanda ya kirkiri ministry a arewa ya ce noma da kiwo a mata ma'aikata, a kawo kuma wanda ya mana North West Development Commission a arewa, ko shugaban ƙasa ko me ya kai, a kawo wanda ya kai shi. Babu. Muna goyon bayan shi, muna kuma fatan Allah za mu fita solidarity da aka ce za a yi godiya godiya ga waɗannan abubuwan guda uku. Za mu fita domin wanda ya maka alheri ka yaba masa. Na faɗa ɗazu na ce man aka ce Allah ma in ya maka ni'ima ya ce ka nuna sai ya ƙara maka, ka gode sai ya ƙara maka. Wannan iya wannan ya isa. Da mu za a fita solidarity na Bola Ahmed Tinubu. Akwai national rally da Warkale ce zai yi, Warkar sunan shi ko yauwa. To in Allah ya da mu za a fita, da ni zan je jihata da izinin Allah in fito in kuma nuna abubuwan da Bola Tinubu, in akwai wanda nashi ya kamar na zai faɗa. Babu. Yaban gwani ya zama dole. Taken wannan ni fita ta kenan, ni a riga ta zan rubuta yaban gwani ya zama dole. In akwai wani, in kuma rubuta abin da yayi, kai ka kawo naka, kai sai ka faɗa abin da yayi. An riƙe kuɗin local government ya da su, ya mana ministry, ya yi mana wannan ya sunan shi me ya kace Northwest. Na ƙyale magana boda ma, ya ce a buɗe boda kuma a shigo da abinci ba haraji. Haba da Allah, wai me yasa kuke haka ne? Dan Allah dan Annabi, so ɗaya ma dai ba za a yi mutumin nan ba. In mutum ya abinci to ko yaya ne a ce yayi mana. Na gode wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Dan Allah annabi ga mutane, dan Allah annabi, dan me aka dan shekara 10 ko me aka ce ya daina wannan abun.
Wai ba ya wannan kuturu.
Ai kai komai akai, komai komai za a yi ba za ka.